Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na uku. Sai yanzu Muniba ta saki Aswad tare da sakin sanyayyar ajiyar zuciya, kallonta kawai Munif ke yi cike da tausayawa, domin ya san tsoro gare ta ba kaɗan ba. Zunguro kafar Asad Aswad ta yi, murmushi suka yi ganin yadda Lara ta wani riƙe hannun Annur. Kafin ya ankare, jin ta yayi ta rungume shi tare da faɗar, "Na gode da ceton rayuwata da kai," cike da salo irin na 'yan bariki. Tas kake ji Annur ya ɗauke ta da lafiyayyen mari da ya sanadin faɗuwar ta ƙasa. Ke da tsantsar takaici da baƙin ciki yake kallonta, domin shi a rayuwar shi ya tsani mace mara kamun kai, sai kuma gashi Ubangiji ya haɗa shi da mara daraja. Kai waye? Me aka yi aka yi ka? Kana makaskanci har hannunka zai sauka jikin wadda ta kasance tauraruwa mai matuƙar haske a wannan garin. John ya faɗa tare da auna Annur da bindiga a goshi. Babu tsoro bare kuma fargabar abin da ke kan goshin shi, ba mari ba. Radda duk ta sake makamancin haka sai na maimaita mata abin da ya fi wannan. Ya faɗa kai tsaye yana mai jifar shi da kallon wulakanci. Kada ka harbe shi, na roƙe ka John. Shi ɗin rayuwata ne, ba zan iya numfashi in ba shi ba. Lara ta faɗa cike da tashin hankali tare da riƙe hannun John. Ko ki bar gurin nan ko kuma yanzu in tarwatsa kanshi a gaban idanunki. John ya faɗa a tsawace. Na tafi na bar wurin, ka cire bindigar daga goshinsa. Ta faɗa cike da tsoron abin da John zai aikata. Wurin da John yake ta koma tare da zama. Soke bindigar ya yi daga goshin shi tare da yi mashi wani murmushi da shi kaɗai ya san ma'anar shi, wurin da Lara take nufa. Anur, ka daina faɗa da John, zai iya kashe ka, wallahi ba na so. Aswad ta faɗa tamkar za ta yi kuka. Rayuwata tana wurin Allah. In ya kaddara a tafiyar nan zan rasa rayuwata, babu makawa sai na mutu. Ki daina kuka, san ba na son ɓacin ranku. Ni kam nake gani kamar soyayyar ka za ta iya canza Lara. Mai zai hana ka nuna mata so ko za ta musulunta? Kaga ka yi jihadi. Cewar Asad yana mai fuskantar Annur. In aure ta fa ce, ku duba abin da suke aikatawa da John a halin yanzu. Dubar ɓangaren su kai. Astagfirullah. Suka furta a tare domin abin yayi muni. Kun fi kowa sanin ina matuƙar son mace kamila nitsatsiya ba ballagaza ba. Kullum roƙon da nake ma Ubangiji shine ya bani mace wacce take marainiya, ba ta da kowa a duniya, domin falalar da ke cikin taimakon maraya. Kallon farko da na yi wa Lara, na ji na tsane ta, bana ƙaunar ta ko kaɗan. Bana ƙaunar mace ballagaza a rayuwata. Ya karasa maganar cike da ɓacin rai. Shiru suka yi domin sun san tun kafin zuwan su wannan tafiyar ko a gida Annur mata sun sha nuna mishi soyayya, amma baya kula su ko kaɗan. Ni kam ina so ka yi mata cikin wannan tafiyar kafin mu koma gida. Muniba ta faɗa cike da zolaya. Fashewa suka yi da dariya. Amma baki da hankali, shin horo zai aura? Tunda muka zo kin ga mace normal, duk ba sun yi isfaya ba. Aswad ta ƙarasa maganar tana dariya. Cikin murmushi ya maimaita maganar. In yi budurwa kafin mu koma gida. Tunda ya iso garin nan wani lokacin gaban shi ke faɗuwa ya rasa dalili. Ni kam in dai ya samu mata, na ɗauki alkawarin sadaki da wannan zoben da ke hannuna. Munif ya karasa maganar cike da annashuwa. Ni kuma zan ba da kaya mafi soyuwa da na zo da su wannan gari, zan ba wa amarya. Aswad ta faɗa tana kallon Annur. Ni kam na yi muku alkawarin zaman ɗaki. Ni ƙawar ango kuma ƙawar amarya. Cewar Muniba ta miƙe tana juyawa yadda za ta cashe in auren ya ɗauru. Tabbas za mu yi horo dai. Asad ya faɗa cike da shegantaka. Dariya suka saka su duka kamar ba su ne ɗazu ke jimami ba. Wayewar gari ya yi daidai da farkawar Annur, bakin shi ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Sauran abokan tafiyar shi ya tayar suka gabatar da sallah. Yunwa cikin su ta fara damun su, don haka umarni John ya yi da a bincike ɗakin, amma sam babu wani abu da ya danganci na ci. Idanun Hazil wanda horo ya ciza ne suka fara juyawa suna komawa fari. Tas karar faduwar shi ce ta ankarar da su tare da yokan shi. Tamkar yadda ake nannaɗe kayan wanki haka jikin shi ya ringa nannaɗewa yana miƙewa lokaci ɗaya kuma komai ya lafa.
Wani soja aka sa ya duba shi don ganin lafiyar shi, bindigar shi ya aje gefe tare da jawo Hazeli ya fara duba fuskar shi. Tamkar ƙiftawar ido haka ya ware manyan idanun shi da suka rikide suka koma faritas. Kafin ya wani yunƙuri, tuna Hazil ya buɗe bakin shi da wasu kaifafan haƙura da suka bayyana, ya kafa mishi su a wuya tare da fara tsotse jinin shi. Raɗaɗi haɗi da azabar zafi ya sa sojan sakin wata gawurtacciyar ƙara tamkar ran shi zai fita. Sauran jama'ar da ke wurin baya suka yi ganin wannan bala'i da ke musu ɗauki ɗaiɗai. Kafin su yi wani yunƙuri, tuni John ya sa bindiga ya ɗauke kansu su duka biyu. Rufe ido ya yi cike da takaicin wannan kisa da John ke yi. Gawawwakin suka ja gefe suka aje. Tun da wannan al'amari ya faru, Lara take ƙara shige ma Annur, tana nuna mishi soyayya tamkar za ta haɗiye shi. Duk wani kashedi da jan kunne da yake mata banza, domin tamkar ƙara zuga ta yake yi tana abu. Alƙawari ne ta ɗaukar makanta, ko ta wannan hali sai ta mallaki Annur, kuma sai ta raba shi da duk wani abu da ta ga yana kusantar shi. Bangon ɗakin suka zubda suka yi hanya tare da ficewa. Harabar asibitin suka tsinci kansu, babu kowa, wurin yayi tsit. Baka jin motsin komai sai na bishiyin da ke cikin asibitin. Ɗan takawa suka yi kaɗan, nan suka tsinci kansu a matattakalar hawa bene da take cikin asibitin. Babu ɓata lokaci suka fara hayewa tare da ɗana bindigunsu. Makeken bene ne mai kawa, aƙalla zai kai hawa 10. Ba su tsaya hawan farko ba, don haka hawa na shida suka haye. Wuri ne mai matuƙar girma da kuma faɗi, da ganin ginin wurin za ka fahimci ɗakin dafa abinci ne. Nan fa kowa ya hau cin abin da ya ga ya fi dacewa da shi. Ba su bar wurin ba, kasancewar duhu ya fara, wuri suka samu kowa ya zazzauna. Tamkar an tsunkure ta haka ta miƙe tare da nufar inda take tunanin toilet ne. Turawar da za ta yi ta je an yi ciki da ita tare da shaƙe mata wuya. Kururuwa Lara ta fara tare da neman taimako. John ne ya faɗa ɗakin don ganin me ke faruwa. Namiji ne da siffar shi ta gama rikidewa ya koma abin tsoro. Faratan shi sun yi zako-zako tamkar na cin mushe, bakin shi ya yi kace-kace da jini. Ƙoƙarin ƙwatar Lara yake, amma abin ya ci tura. Wuƙa ya daɓa mishi a ƙahon zuciya, amma ko gezo bai yi ba, face ƙara ƙaimi da yake wurin ganin ya cizi Lara. Da ƙarfin tsiya ya ƙwace ta tare da sanya bullet ya harbe shi. Amma ko gezo bai yi ba, bare kuma ya faɗi. Tsalle ya yi tare da hayar ruwan cikin John, yana ƙoƙarin cizon shi da ƙarfin tsiya. Ganin wannan horon mai shahararren ƙarfi ya matuƙar tsorata abokanan tafiyar, don haka kowa ya ja da baya. Bindiga Annur ya ɗauka tare da sai ta tsakiyar kan horon ya sakar mishi ita, ko shurawa bai yi ba ya faɗi. Mazurai John ya tashi yana yi tare da jifar Annur da kallon tsana. "Ni fa tun ɗazu nake jin wurin nan yana girgiza. Ba ku ji ba ne?" Muni ba ta faɗa. Rufe bakin ta ke da wuya ginin wurin ya ciki da Sanur ya watsa su ƙasan wurin. Tsawon sa'o'i 2 babu wanda ya san inda kan sheke. Lara ce farkon wadda ta farka, miƙewa ta yi tare da fara kiran sunan sauran abokanan tafiyarsu. Cike da mamaki suke kallon inda suke, wuri ne mai cike da falan kan katako tamkar ba asibiti ba. Gaban Annur tsananta faɗuwa yayi, take zuciyar shi ta fara ayyana mishi ya ɗaga wancan falankin. Tsam ya miƙe tare da nufar wurin. Ƙarar gudun mutane ce ta karaɗe wurin, alamu na nuna horo sun kusanto wurin, tuni mutane suka fara ficewa daga ɗakin. "Annur, ka zo mu bi bayan su, kada ka je wurin can," Asad ya faɗa. "Kamar mutum ne fa a wurin can, ku bari mu duba," Annur ya faɗa yana mai ƙara kusantar wurin. Ras gaban shi ya faɗi ganin mace ce kwance a wurin. "Kada ka taɓa ta, ka zo mu gudu daga wurin nan. Ita ma mai yiwuwa ta zama," Munif ya faɗa cikin sauri. "Tana buƙatar taimako. Ku duba kanta ya bugu sakamakon ginin da ya faɗo mata. Mu taimake ta. Kada ka ƙarasa kusa da ita." Bai bi ta kansu ba, ya kwashe ƙasar da ta rubto mata. Motsi hannunta ya fara, lumsassun idanunta ta buɗe tare da sauke sukan Annur. Cike da galabaitacciyar murya ta furta, "Annur." Ba Annur kaɗai ba, hatta su Munif sai da suka kaɗu da jin ambatan sunan shi. Wace ce ita, ina ta san shi, mutum ce ko kuwa? Kafin su an kare ya gani suka yi ta koma lo ta sume. Tamkar wadda ya ɗauki allura haka ya ringa gudu da ita a saman kafaɗar shi. Hawa na shida suka shige tare da maido ƙofa suka rufe ba tare da tunanin abin da za su tarar ba.
Duk fuskar wanda ka kalla cikin tsananin tashin hankali yake domin ganin gudun ceton ran da suka gama. Ɗaki ne mai tsananin duhu domin ko tafin hannunka ba ka iya gani. Hannun Annur ta kama ta riƙe tana kiran sunan shi. Muniba ta yi sa'ar kunna gulob ɗin nefa ta ga wurin ya gauraye da haske. Tsananin sanyin da suke ji ne ya sanya bakunansu fara fitar da hayaki. Ganin mace aka faɗar Annur ba ta san lokacin da ta sanya dukkanin ƙarfinta ta fusgo ta faɗo ƙasa ba. Wace ce ita? Wace karuwar ce ka ɗauko a kafaɗarka? Shi yasa dama kake hana ni raɓar jikinka bayan ka san kana da wadda kuke soyayya a ɓoye? Sai na kashe ta, sai na raba ka da duk wani abu da zai yi mini katanga da kai muddin ina raye. Ta karsa maganar tamkar zararriyar mahaukaciya tana ƙoƙarin taka mata wuya. Wata iriyar fusga yi mata da dukkanin ƙarfin shi tare ɗauke ta da lafiyayyen mariji kake tas. Ƙarfin marin da kuma zafin shi sai da ya sa ta katantanwa ta kife ƙasa tare da dafe kunci. Ƙarar marin ta sanya duk mutanen wurin hankalinsu ya dawo kansu, uwa uba John da ran shi ya ƙololuwa wurin ɓaci. Kuskure mafi muni da zaki shine ki sake danganta ni da zina. Ke wace irin dabba ce? Kin san ita wace ce da zaki jefar da ita ƙasa? Ko ni da kika gani ban san wace ce ba. Kamar yadda Ubangiji ya kaddara na ceci rayuwarki, haka ita ma na ceci tata. Ban san ita wace ce ba, amma shigar da ke jikinta tana mai tabbatar mini da addinin mu ɗaya. Ta fi mini ke sau dubu. Ya karasa maganar tare da tsugunnawa wurin wadda ya ɗauko. Kallo komawa ya kan yarinyar da Annur ya tsinta, kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa, tsayawa misalta kyawun ta ɓata lokaci ne domin ta kere Lara kyau ba kaɗan ba. Gashin kanta har gadon baya domin yanzu haka shine rufe mata fuska, ba su samu damar ganin fuskar ta ba, sai dai goshin ta jini ne ke fita a hankali, alamu na nuna wani abu ya bugar mata kai. Jikinta kayan nan ne da ake kira Pakistan riga red sai farin wando da ya ɗan kama jikinta kaɗan. Tamkar wadda aka tsunkula haka ta yi zumbur ta miƙe kuncinta a dafe. Nuna shi ta da yatsa cikin tsananin ɓacin rai ta fara magana. Ƙarya kake, da ni kaɗai za ka rayu ko da ba ka so. Ni nan zan zama ajalinta, sai na kashe ta ko da ni ma zan rasa tawa rayuwar. Lara ta karasa maganar cike da cin alwashi. Ah, suka ji wa ihun Muniba, hankalin su wurin ta ya koma. Gawa, gawa a nan wurin, ta faɗa muryar tana kirma tsaba firgici. Sai lokacin suka lura da inda suke, ashe wurin adana gawawwaki ne, shi yasa yake da tsananin sanyi. Nan fa kowa ya fara ja da baya domin sun san ba wurin zaman su ba ne. Bindiga ya zaro tare da nufar Annur gadan-gada. Ya zama dole ta mutu domin hatsari ce a tattare da mu, za ta iya yiwuwa ta zama horo, don haka yanzu za ta bakunci lahira. John ya karasa maganar tare da nuna ta da bindiga. Dariyar mugunta Lara ta yi domin ko ba komai ya rage mata aiki, shawo kan Annur kaɗai za ta yi. In ta mutu tabbas kai ma za ka mutu, Annur ya faɗa tare da ƙwace bindigar da ke hannun John. Yau za ta iya kasancewa ranar da na daɗe ina jira domin ɗaukar fansa a kanka. Ka miƙo mini bindiga ta kafin in fara ta kanka, cewar John a kule. Kaga ba fa za ka kashe wannan yarinyar ba domin ‘yar uwarmu ce, cewar Asar tare da tsayawa gaban John ba tare da tsoro ba. Ƙwarai kuwa ita ɗin ‘yar uwarmu ce, kuma za mu iya ba da rayukanmu domin mu ceci rayuwarta. Munib ya amshe maganar. Lara ce ta sha gaban John. Babu abin da gaggawa ke badawa sai tarin matsaloli da dana sani. Lokaci jiran shi ake, domin in ya zo kada a yi wasa da shi. Mu jira lokaci, duk wani abu a lokaci ne. Ba za mu yi wasa da lokaci ba, za mu aiwatar da shi a kan lokaci. Ta karasa maganar tare da tura John baya. Bai yi mata gardama ba, barin wurin ya yi. Tsananin sanyin da ke akwai ya sa Annur cire rigar bulet ɗin da ke jikinsa tare da sanya mata. Bai taɓa jin tausayin wata mace a ran shi ba kamar yadda yake jin tausayin wannan baiwar Allah. Duk shekarunta ba za su haura 19 ba, ita ɗin abin tausayi ce. Kana ganin zama da ita ba zai haifar mana da matsala ba? Ya tsinkayo muryar Aswad na faɗa. Kada ku ce haka, mu yi imani da Allah mu taimake ta da zuciya ɗaya. Allah yana tare da mu, kamar yadda Allah kaɗai ya san zuciyoyinmu, to ita ma haka. Allah ne kaɗai ya san fasahar da ke cikin wannan haɗuwar tamu.
Jikinsu sanyi ya yi jin wannan magana ta Annur. Yarinyar suka kafe da ido tare da jinjina ga Ubangiji da ya halarci wannan kyakkyawar sura. Ni fa gawawwakin nan sun firgita ni wallahi ba kaɗan ba. Cewar Muniba tana kallon ɗakin da sanyin ke fitowa. Gawa ce fa ba wani abu ba, ta riga da ta mutu, me za ta yi miki? Munib ya faɗa cikin sigar rashi. Annur miƙewa ya yi tare da nufar ɗakin, ya kashe na'urorin da ke ba da sanyi. A nan cikin sanyin John ya ba da umarnin a kwana. Ganin dare zai fara ga ta kwance bata farka ba, Annur ya fara tunanin ko dai ta mutu. Muniba, ki riƙe ta in huta. Kin ga ita 'yar uwarku mace ce, ni bai dace in riƙe ta ba ko? Cewar Annur kai tsaye. In ka ganna a lahira kai na akai. Ni fa ba ƙaramin tsoron ta nake ba. Dariya suka yi ganin yadda take maganar alamun da gaske take. Ke kam kin ci a baki sarauniyar matsorata ta kaf duniyar nan, cewar Asad. Hannunta ne ya fara motsi tare da girar idanta, kamar fa motsi take, Muniba ta faɗa cikin tsoro. Hankalinsu ne ya dawo kanta, suka kafe ta da ido. Hasken da ya kashe mata ido ne ya sa ta yi saurin mai da idanta ta rufe tare da riƙe na kusa da ita. A hankali ta sake ƙoƙarin buɗe limsassun idanunta tare da sauke sukan Annur. Ƙara shigewa jikin shi ta yi tana furta. Yayana, ashe kai ma baka mutu ba, su sun mutu ni ma na mutu, kowa ma ya mutu, kai ne kaɗai baka mutu ba Annur ɗina, ta faɗa tare da kallon shi. Cike da tsantsar mamaki suke kallonta jin wannan cakwakiyar magana da ta furta. Anya kuwa tana da hankali? Suka tambayi kansu kafin su ankare suka ji ta saki wata kururuwa. Ga su nan nema tafiya za su yi da ni, ka ceci rayuwata. Ta ƙarasa maganar tare da ƙara ɓoye kanta cikin jikin shi. Kai jama'a, bayan ibtila'in horo yanzu kuma har da mahaukata muka samu, cewar Asad dan shi al'amarin ta dariya ya bashi. Cak ta tsaya da ihun da take juyowa ta yi ta kalli Asad tare da fashewa da dariya. Kai ne mahaukaci, ku duka ba ku da hankali. Yaya Annur ne kaɗai mai hankali. Ta kalle shi tare da furta. Yau ba za ka goya ni ba, don Allah ka goya ni. Ta ƙarasa maganar tare da miƙewa tana diddira ƙafa tamkar ƙaramar yarinya. Su daga hudun banda Annur fashewa suka yi da dariya. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Kura da shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.